Wannan huɗuba din huɗuba ce da take ishara zuwa ga matsaloli da zina take haifarwa. Abinda kuma yasa muka yi ta huɗubar, mun yi ta ne saboda 14 ga wata ne wai ake bikin ranar soyayya a duniya. Wasu sun sani, wasu ba su sani. Wala Allah ranar za ta faɗo ne a ranar Lahadi watakila. Abinda muke son mu ja hankalin 'yan uwa musulmai da 'ya'yansu 'yan mata da 'ya'yansu samari. Wannan abun ya faɗo duniya ne daga Yahudawan Nasara, wanda kuma asali shine an gina wannan abun saboda ibadatul wasli. Akwai yaƙe-yaƙe da suke ta faruwa, da haka aka samu matasa marasa aure. Yahudawa suka ga ya kamata su ƙagi wannan ranar su kuma jefa ta a duniya, kuma su halatta yin zina a wannan ranar, saboda ana cinƙaho da ranar soyayya. Don haka ake kiranta da sunaye iri daban-daban a wajen masu shari'ar musulmai. Wasu kirata da yawmul hubbi, wasu kirata da aidul hubbi, wasu kirata da aidul ishq, wasu kirata da aidul qiddis. Duk waɗannan ana kiranta. Abin takaici da bakin ciki shine musulmai suna da sakaci kuma da 'ya'yansu. Kusan ma muna zaune ne ba mu da binciken komai, ba wanda yake sauraro ya bincika komai. A shekarun baya an yi irin waɗannan zinace-zinace ne kawai ake barin 'ya'yan mutane suna zuwa suna yi. An yanke ma wanda yake da jagorancin abin hukunci, har ya kai ga an tsare shi a kurkuku, har ya kai kuma ga cewa ya kamata ya bikin wannan a kuma yada a duniya. A wannan gurin da aka ƙagi waɗannan abubuwa a Roman, an yi shi ne saboda gwagware suna da yawa kuma su samu damar yin zina. Yasa aka yi wannan al'amari kuma aka yaɗa shi a duniya. Faranshi ta karba, Amerika ma ta karba, wane ne suka karba, duk ƙasashen suna nan, in ka bi su a tarihi za ka samu. Amma asali sun gina shi ne don bautar gumaka. Suna da bautocin, suna da alloli iri daban-daban. Daga cikin allolin akwai wanda ake kiransa ilahul hub, Allahn soyayya. Da haka duk musulmin da ya yi kyauta a wannan rana ya yi ma wannan gunkin kyauta ne. Wannan shine abin da suka sa. Da haka za ka ga mafi rinjayen abin da ake rabawa a wajen kyaututtuka sun zaɓi jajayen abubuwa mafi rinjaye. Ka shiga ka gani, ka neme su ka gani, za ka ga abin da ake raba kyauta ya shafi jajaye. Ko za ka ga a abin nan ɗin su cewa an yi hoton jariri da fuka-fuki a bayansa, shi ne Allah da ake bauta. Duk wanda ya sai wani kati ko ya ba da kuɗi akan wannan, to ya sai wannan abun ne kuma ya yi wannan bautar, ko ya sani ko bai sani ba. Don haka wallahi ina gaya muku, ku tsare 'ya'yanku. Za ku ga wataƙila wasu gidajen rediyo za su yi yaɗa abu kuma a je a tara musu kuɗi. To wallahi ku kiyaye kanku musulmai. Wallahi in muka yi wasa mutum zai wayi gari ya je lahira a same shi cikin masu bautar gunki. Kana kuma sallar kana komai, wallahi za a same ka cikin masu bauta ma gunki. Saboda annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa min. Wanda duk ya je kama da su, wallahi ko ranar kai murna da ita kana tare da su. Ko ranar kai murna da ita, wallahi kana tare da su. Ba ruwan Allah zai tashe ka tare da su. Don haka mutane masu ƴaƴa, ya haƙuri huɗubar ba zan fassara ta da wuri ba, saboda Yahudawa sun daɗe suna nema, dole in daɗe ina magana. Yawa, kada wani ya ce na riƙe mutane, zan riƙe. Shekara nawa suka suna waɗannan abubuwa. Kuna da sakaci musulmai, wallahi kuna da shi. Ba ruwanku da 'ya'yanku da abin da suke. Don haka za ka ga mutane yanzu wani ma har abu zai ba wa 'yarsa ta saya ta je ranar soyayya. Wai a wannan ne suke ganin ya halatta mace ta sa bakinta ta tsotsi azzakarin namiji, ko kuma kai namiji ka tsotsi maman yarinya, Kuna ina ana muku sakiya? Kuna ina ana yin mutane sakiya? Saboda haka yanzu kun ga kwanan nan, yanzu a bayan garin da mutane da ba su sani ba, ana kaiwa ƴaƴan mutane ana lalata su. Gidajen rawa ake kuma na musulmai, masu yin sallah suke wannan tsiyar. Ana lalata ƴaƴan mutane, yara ƙanana ƴan shekara 13, 14, waɗanda su ne ake tsammanin za su dawo su zama wani abu. Ko da ka wallahi Allah ka shaida akan wannan mimbarin mun faɗa, duk wanda ya je aikata ko a lahira Allah kar ka ba shi dama akan mu. Mun gaya muku, ko ku tsaya ku gyara ƴaƴanku, ku tsare su, ku kula da su, amana ce, ko kuma ku bar su sakaka. Yara samari suna nan sun tana, ana ta rubuce-rubuce a duniyar intanet, duniyar gizo, ana ta yi. Ranar ta zo, wani lokacin hadda matan aure, kai wani lokacin hadda tsofaffi, wasu na ranar soyayya. Kana bautar gunki, gunkin yana ƙasar Roma, kai kuma kana nan kana bauta masa, kana masa kyauta, sai lahira ta yi Allah ya tara ka da su. Ko da haka mutane su ji tsoron Allah. Rana ce wanda a fakaici aka halatta yin zina a cikinta, a fakaici an halatta yin zina. Shi yasa muka ɗebo illolin zina mu gaya wa mutane. A huɗubar za mu ambaci illolin zina wanda take jawo ma ko ka yadda ko baka yadda ba kana zina, duniyarka da lahirarka waɗannan abubuwa sai sun tabbata a kanka. Don haka ka kiyaye kanka da yawan zina, ka kiyaye kanka da zina, illa ce. Saboda haka ku tsare 'ya'yanku, ku kama 'ya'yanku, mun gaya muku, ku riƙe 'ya'yanku, ku zauna da su, ku gaya musu illar wannan abu tun kafin lokaci yayi. Wanda duk ya ƙi billahi allazi sai Allah ya tambaye shi ranar tashin alkiyama, saboda kaji an gaya maka. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wanda ya umarce mu da yin biyayya ga tafarkin sa madaidaici, ya hane mu ga aikata da biyayya akan hanyar waɗanda suke ‘yan jahannama. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, mamallaki abun biyayya, mai rahama mai jin kai. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya isar da isarwa a bayyane. Ira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suka karɓi addini daga wajensa, kuma suka isar da addinin zuwa ga al'ummar musulmai. Kai tsira ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, tare da amintarwa a gare su ya Allah. Bayan haka ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, ku lizimci tafiya akan tafarkin Allah ingantacce wanda zai sadar da ku zuwa ga gidan aminci, shine gidan aljanna. Ku tsoraci bin hanyoyin da za su karkatar da ku, waɗanda za su gangarar da ku zuwa ga mahallaka da aikata aikin sabo da tafiya jahannama. Ya ku muminai, sunnar Allah ta tabbatar kuma ta hukunta al'umma ba za ta gushe ba fitintunun Yahudawa suna shigo mata ciki, ba za ta gushe ba in ta yi biyayya akan wannan sai ya zamanto ta yi rauni, kuma sai darajarta ta faɗi, kuma sai al'ummar ta watse saboda ta bi sha'awarta. Don haka daga nan manufofinta na ɗaukaka za su kaskanta, za ta koma ne zuwa ga sha'awa makaskanciya mai datti. Daga nan fiskokinsu da al'adunsu duk sai su canza, su yi baƙi ƙirin, su ɗauki munanan ɗabi'u na Yahudu. Daga wannan lokaci sai alfasha kuma ta bayyana. Daga alfasha kuma ta bayyana, zinace-zinace sun bayyana. Daga nan kuma sai cututtuka su bullo musu iri daban-daban. Da haka ba za ta gushe ba tana cikin wannan hali. Bayan haka sai ƙarfinta ya tafi na addini, sannan kuma faɗin Allah sai ya tabbata a kanta na cewa idan muna nufin mu halakar da alƙariya sai mu umarci jagorori su bi Allah, sai su ƙi, sai su yi fasikanci, sai mu saukar da azaba a kansu, mu dirkakar da su dirkakarwa, in ji Allah. Ya ku musulmai, yana daga cikin mafi alfashar alfasha, mafi ƙazantar ƙazanta, Laifuffukan zina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine Ubangijinku, ya haramta muku wannan. Ya sanya zina ta zamanto abokiya ce ga shirka wajen zubar da mutuncin ɗan adam da kuma saukar masa da uquba da sakamako mummuna da zai karɓa a gurin Allah gobe kiyama. Allah yana faɗi yana cewa mazinaci namiji ba zai yi zina ba sai lokacin da ya samu wata mazinaciya ko kafira. Hakanan mazinaciya mace ba za ta yi zina ba sai ta samu wani mazinaci ko kafiri. Allah ya haramta zina akan muminai. Ya kuma faɗi a cikin Alƙur'ani a wajen bayyana uƙubar waɗanda zai yi wa waɗanda suke zina da irin uƙuba da zai musu. Allah ya ce akwai wasu bayi waɗanda suke ba sa bauta ma wani tare da Allah sai Allah guda ɗaya. Sannan ba su kashe rai wacce Allah ya haramta sai da haƙƙi, sannan ba su yin zina. Ubangiji ya ce duk wanda ya bauta ma wani Allah ya kashe rai ya kuma zina, ya jefa kansa a cikin asama, asama kuma rijiya ce a cikin jahannama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce zan rubanya masa azaba ranar tashin alkiyama, kuma zai dawwama a cikin wannan azabar har abada, kuma yana kaskantacce wulakantacce. Wannan bai zamanto wani abu ba sai dan cewa zina muninta ya kai muni, tana watsar da dukiya ce daidai da arzikin ɗan adam, sannan kuma tana yayyanke mutuncin ɗan adam ta zubar masa, sannan tana lalatar da zuriya, sannan tana halakar da ƙwayoyin halitta. Laifi ce ita zina wacce take rusa gidaje, domin duk wanda aka kama shi darajar gidansa ta faɗi. Tana kuma sunkuyo da kayukan da suka yi daraja a idon mutane, idan aka kama su da zina sukan kaskanto su sauka babu daraja. Sannan tana bakantar da fiskar ɗan adam bayan da tana fara. Sannan tana kurmantar da bebantar da fasahar ɗan adam, ya zamanto fasaharsa ta ragu. Sannan tana saukar ta rusar da mutumin da yake da girma zuwa ga mafi kaskancin matsayi, da kaskantuwa da wulakantuwa da kuma kunyatuwa. Magangara ce wadda in ka gangara baka da matattabi, ka rinka gangara kenan. Tana cire kunya, tana cire suturar kunya, tana cire suturar girma da daraja da mutunci. Duk girman ka in an kama ka da zina to darajar ka ta zube, duk koyar da ka kai da matsayi. Hakanan kuma tana kaskantar da wanda mutumin da aka ɗaukake shi ana ambatansa da kirki, in an same shi da zina to babu shakka tana kaskantar da matsayinsa, ta kaskantar da shi, ta jefar da shi ƙasa. Wata dauda ce ita zina baƙa ƙirin wacce take baƙanta zuciyar ɗan adam. A tarihin kowane gida idan aka samu mazinaci a ciki, to wannan tarihin ya bakanta takardar tarihin wannan gida ɗin wadda take tsaftatacciya. Zina a barki ce, dattinta baya takaituwa akan wanda ya yi ta, tana shiga kan 'ya'yansa, ta shiga kan matansa, ta shiga kan iyayensa, da kuma ɓata dukkan wannan zuriya ɗin. Haka nan take ɗaiɗaitar da family idan ta shiga, kuma ta lalatar da abin da zai zo ma al'umma ɗin a nan gaba. Laifi ne wanda ya kamata ka firgita ka gudu, sannan aiki ne abin ƙi, zunubi ne mai girma, abu ne mai ɓata ɗabi'ar ɗan adam ya lalata shi, abu ne wanda yake sunkuyar da ɗan adam da na dubbansa duka na rayuwa. Zunubi ne mai girma daga cikin manya-manyan zunubai. Laifi ne wanda idan ya kama ɗan adam yana yin tsawo, baya ƙarewa da wuri, wanda watakila ba har iya ƙarshen rayuwarsa ko kuma ƙarni bayan ƙarni. Idan zina ta watsu to babu shakka tana toshe ƙofofin halal, kuma tana sa a rinka samun ‘ya'ya wanda za a tsince su an jefar da su. Sannan tana samar da wasu abubuwa na bala'i wanda yake kaskantar da al'umma. Sannan yana mayar da al'ummar ta zama ba ta daraja. Sannan yana sa gaba da ƙiyayya a cikin al'umma, kuma bata san tausayi ba. Da haka duk mazinaci bai da tausayi. Sannan kuma tana yanke alaƙa tsakanin dangi da dangi. Don haka ɓarnarta ya game ko'ina. Don haka idan ta shigo cikin al'umma to tana bijiro da al'umma ɗin zuwa ga faɗuwar mutuncinta da kuma darajarta. Yanzu shin zina bata isa a ce ta tattara dukkan sharri na duniya gaba ɗaya ba?
Ta tattaro yaudara, ta tattaro ƙarya, kuma ta tattaro ha'inci, domin duk mai yin zina sai yayi waɗannan. Zina ba ta zamanto abin da take cire kunya a fuskar 'yan mata da kuma samari da waɗanda suke yin ta ba. Zina tana tafiyar da kunya da ƙyama da mutunci ga ɗan adam, tana shafe hasken fiska, tana kuma shafe hasken zuciya, tana kuma jawo fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce kada ku kusanci zina, domin ita alfasha ce kuma hanyar ta mummuna ce. A cikin wannan aya za mu ga Allah yana tsoratar da bayinsa muminai da kada su afka ma zina. Sannan kuma hatta kallo na haram Allah ya umurce su da su daina. Saboda haka daga murmushi sai magana, daga magana sai alkawari, daga alkawari kuma sai haɗuwa. Daga nan kuma sai ɗan adam ya afka cikin munanan ayyukan da za su kai shi gidan wutar jahannama, domin ita zina alfasha ce abin ki, wanda yake abin kin ya tabbata cikin hankali da shari'ar Allah. Sannan hanya ce mummuna wadda take sadar da ɗan adam zuwa ga gidan jahannama. Sannan hanya ce mai tunkuɗa tausayi, hanya ce kuma mai zubar da mutunci, hanya ce wacce take rasar da mutuntaka a cikin ɗan wato a cikin mutane. Ya ku ƴan uwana cikin bin Allah, babu makawa dole a ji tsoron Allah kuma a kiyayi Allah wallahi. Domin ba makawa Allah zai kama dukkan waɗanda suke wawaye masu aikata irin wannan mummunan aiki. Idan ba an riƙe hannayensu an hana su ba, al'umma ba za ta kuɓuta ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a wanzar da su, musamman ‘ya'ya, matasa, maza da mata. Ka tseratar da ɗanka domin ya girma kan karama da mutunci da girma, tare da kiyaye masa mutuncinsa da kuma danginsa. Ka tsare ‘yarka daga wannan hali domin ka tsare mata mutuncinta, kuma ka tsare ta akan ɗaukakar darajarta da kuma danginta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta yin zina akan bayansa muminai. Allah baya hana wani abu sai in abin ya zamanto a cikinsa akwai cutaswa da kuma abin da yake biyowa baya na bala'i, sannan sai Allah ya hani. Idan mutum ya je ya afka cikin zina ko zuciyarsa ta alaƙa da zina, to wadatarsa tana iya warwatsewa, kuma ba za ka taɓa samun mazinaci mai kyama ba, kullum shi ƙazami ne. Ba za kuma ka taɓa samun mazinaci yana iya cika alkawari da ibada ba, kuma ba za ka same shi yana gaskiya cikin zancensa ba, ba za ka same shi kuma akan zai kiyaye akan abota ba, don haka ko ƙanwar kai samu zai iya yi da ita. Ba yi da kishi, shi bunsuru ne marar kishi, kuma bunsuru ne wanda akan matarsa ma baya kishi, kuma ƙazamin mutum ne mayaudari, kuma maƙaryaci mai ha'inci wanda bai da kunya, kuma yana da ƙarancin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma bai da tausayi, kuma baya kiyaye abin da Allah ya haramta. Don haka kunyarsa ta tafi daga cikin zuciyarsa. Haka nan kuma baya jin kunyar kowa, yar kowa ma zai iya yi da ita. Yana daga cikin abin da yake jawo ma kuma al'umma shine ya jawo ma al'ummar fushin Allah, sannan ya jawo ma al'ummar talauci wanda zai lizumce ta. Ya zo a cikin asar Allah yana magana, yana cewa ni ne Allah kuma zan halakar da masu ƙetare iyaka, kuma zan sa talauci akan mazinata ko a duniya ko a lahira. Yana daga cikin aibinta shine yana zubar da, yana tafiyar da wato alfarmar ɗan adam ko mai aikatawa, sannan tana jefar da darajar ɗan adam a idanun Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma tana jefar da darajar mutum a wato a idanun mutane muminai. Kuma daga gare ta ne ake samun tunkuɗewa na dukkan kyakkyawan suna. Duk mazinaci in yayi fice, to sunansa mai kyau sai ya ɓace, za a rasa shi. Daga nan za a bashi suna, wato sunayen kirki da ake badawa za a ɗauke su, irin kamewa, irin biyayya ga Allah, irin adalci. Sai zina ta canza masa kyawawan suna ta bashi mummunan suna, ta rinka bashi sunan fajiri, sunan fasiki, sunan mazinaci, sunan maha'inci, sai dai in bai bayyana cikin al'umma ba. Yana daga cikin abin da yake jawowa zina, tana sabbaba yanke zumunci a tsakanin al'umma, kuma tana jawo ƙiyayya ga iyaye, kuma tana jawo aikata ayyukan haram a bayan ƙasa, kuma tana jawo zalunci daga halitta zuwa halitta, kuma tana jawo tozarta iyalai da 'ya'yanka. Domin duk matar da ta ke da mazinaci, to babu shakka za ta tozartu daga haƙoƙinta. Da yawa ma zai iya jan zina, za ta iya jansa Ta ƙeƙasar da zuciyarsa kuma ta kai shi ga zubar da jinin wani. Da yawa kuma zai iya neman taimako da yin sihiri don ya samu kan wata mata, ko ya shirka, ko kuma ya yi wasu abubuwa munana ta inda ya sani ko kuma bai ma sani ba. Wannan zunubi ne wanda babu shakka ba ta iya cika sai da wasu nau'o'in zunubai iri daban-daban. Duk wanda kaga yana zina, kafin ya zina sai da ya cika wasu zunubai iri daban-daban sannan ya iya afka ma zina. Domin zina ita take ta haifar masa da wasu abubuwa na daban banda ita saɓon nata. Tana kewaye ne da runduna irin ta shaiɗan, wanda kuma rundunar sai sun mamaye shi ke iya afkawa ga yin zina ɗin. Tana samar da sharri a bayan ƙasa, ita ce ma mafi kawo sharri a bayan ƙasa, kuma ita ce mafi hana alheri a bayan ƙasa da kuma lahira. Duk bawan da ya kuskura zuciyarsa ta alaƙa da zina, ta yi ta'alluki da zina, kuma ya afka tarkon igiyar shaiɗan, ya zamanto da ita yake tafiya, to babu shakka masu nasiha ma sai sun ga girman kansa. Duk wanda zai masa nasiha ba zai karɓa ba. Kuma cututtukan da yake jawo ma kansa za su gagari likitoci, domin ba zai samu magani ba. Sannan zai zama bawa a gaban zina ta yadda babu wani wanda ya isa ya fanshe shi. Sannan zina za ta iya kashe shi, ta halakar da shi, ta sama masa abubuwa iri daban-daban. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ku nisanci wannan al'amari, domin ni Allah ba zan canza muku wani abu da na yi muku na ni'ima ba sai in kun canza da kanku. Allah yana jin ku kuma yana ganin ku. Dangane da azabar lahira ga wanda take samun sa mai zina bai tuba ba, zina wato azabar lahira ita ce mafi tsanani kuma mafi wanzuwa. Azaba ce wanda take girgizar da rayuka, azaba ce wanda take yankar da zukatan masu yinta, kuma take fitar musu da bala'o'i iri daban-daban da raɗaɗi iri daban-daban da ƙasƙanci. Wannan dangane da abin da ya shafi mazinaci da kuma mazinaciya kenan. Don haka bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ‘ya'yanku da irin wannan rana da aka keɓance ta domin halartar da zina a duniya, domin kuma yaɗa ta a cikin al'umma don halakar da al'umma ɗin. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘ya'yanku amana ne a kan ku. Manzon tsira yana cewa mutum uku ba za su shiga aljanna ba: mutumin da yake shan giya har ya mutu, mutumin da yake yanke zumunci har ya mutu, da mutumin da yake gaskata mai sihiri, da wanda ya mutu yana shan giya, da wanda ya mutu bai tuba ba ana zina. Ire-iren waɗannan mutane, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa za a shayar da su wani tafki da ake kira gauda a cikin gidan aljanna, a cikin gidan wuta. Wannan gauda din tana tattare ne da wani ruwa da yake gudana wanda yake fitowa daga farjojin mazinata, da kuma ruwan ɗiwa da jini wanda aka gauraya, shine ake shayar da su. Ya ku bayin Allah, ‘ya'yanku amana ne akan ku. Ku yi ƙoƙari ku tsare su daga irin abubuwan da Yahudawa suke dasawa a cikin al'amari, wanda suke kawa domin ɓatar da al'ummar musulmai. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin wata magana ana cewa wanda da sakacinsa ‘yarsa ta yi zina, shi ma za a rubuta masa laifin zina. Wanda da sakacinsa ne ɗansa ya tafi ya yi zina, to shi ma za a rubuta masa laifin zina. Kuma zai yi nadama a ranar da nadamar ba za ta yi masa amfani ba. Zai yi kuka a ranar tashin alƙiyama saboda abin da ya riga ya gabatar ya bari, wanda zai canza hawayen ruwa da kuma hawayen jini. Zai yi nadama, nadamar da ba za ta amfane shi ba a lokacin da ya ga haƙiƙanin al'amarin azabar Allah. Bayan ko ya kasance yana ji kuma ana faɗa masa a wannan duniyar, kuma ya ƙememe ya ƙi aikatawa. Babu shakka ku ji tsoron Allah tun kafin ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsayar da mutane ya kuma tambaye su. Ranar da Allah yake cewa za ka ga azzalumai waɗanda suka aikata munanan aiki lokacin da suka ga azaba, su rinka ce ma Allah, ya Allah, akwai wata kafa da za mu samu mu sake komawa duniya? Za ka ga suna bijirowa da kansu, suna masu nuna tsoron Allah a lokacin da ƙasƙanci, amma lokaci ya riga ya wuce, wannan ba zai musu amfani ba. Allah ya sake tunatar da mutane yake cewa, kai ɗan adam, ka tuna ranar da zan taro abokan gaban da waɗanda kuka bi na shaiɗan da shaiɗanun duniya da kuka bi, za mu taro ku zuwa ga wutar jahannama, tsubi tsubi, jama'a jama'a, har sai kun zo bakin wutar, sai kunnen ka ya ba da shaida, sai kuma idanun ka ya ba da shaida, Sai fatar jikinka ta ba da shaida, sai azzakarinka ya ba da shaida da abin da ka aikata. A lokacin ne za ka fara kuka, kana ce ma Allah, kana ce musu, dan mai fatar jikinka za ta ba da shaida? Fatar za ta baka amsa ta rinka cewa, Allahn da ya baka furuci a duniya, ni ma shine bani furuci a yau, don haka zan yi ma magana, kuma da ni aka aikata. Wannan Allahn da ya halitta ku tun farkon al'amari, ku ji tsoronsa kuma gare shi za ku koma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina subul salam. Allahumma hadina subul salam. Allahumma اهدنا سبل السلام. اللهم اهدنا سواء السبيل. اللهم اهدنا سواء السبيل. اللهم اهدنا سواء السبيل. اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين. اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين. اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وعلماءنا وأمهاتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.